Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Kamar dai yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Kyautar Zuciya. Sai ku kasance tare da ni, Aisha Musa, domin jin ci gaban labarin. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na biyu, su a yau insha Allah za mu tashi babi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Kuɗi yake ta sakarwa Anta Salma, haka ma saurayin Anta Aisha, komai a wadace ake yi. Fushi suke yi da ni, sun daina saka ni a lissafi. Abin bakin cikin ma wai Abba ma idan na gaishe shi sai ya ce min matar mai caji. Ina jin haushin abin nan. Ni dai duk abin da za su mun dan na ji haushi ba zan ji haushi ba, tunda dai ba a raba ni da Habib ba. Ban samu na yi ɗinkuna mai yawa ba, da ɗan abin da na tara na sayi atamfofi na masu kyau guda biyu na kai ɗinki. Ana saura kwana 10 bikin sa Anta Salma, Habib ya zo gidanmu da yamma. Na yi mamakin zuwansa don bai ce min zai zo ba. Waje na fita na same shi. Ina zuwa na gan shi da wani leda mai ɗan girma. Muna gaisa ya miƙo min ledar, ina ƙoƙarin karɓa wani ƙaton jib ya zo ya soke sa Anta Salma a ƙofar gida. Daga ni har Habib ɗauke kanmu muka yi. Ba mu ankara ba sai jin muryar Anta Salma muka yi akan mu tana, "Kai ɗan saurayi, ka daina yaudarar kanka, wallahi Huda ta fi ƙarfin sauranka. Huda ba kalar matar talaka ba ce irinka. Abin 60,000 ma ka kasa mata, haka zaka aure ta? Lalle baka da hankali. Kai maza ka turo a karɓi shegen 30,000 nan da ka kawo. Ni zan malinka ma 30 ɗin, ga 60,000 nan, ka je ka nemi wata ba dai Huda ba." Ta zuge jakarta tare da zaro bandar ɗin 500-500 guda biyu, ta ƙirga 10,000 ta ƙara kan bandar ɗaya, ta mai da sauran cikin jakarta. Ƙwace kuɗin na yi na zubar, zuciyata na tafasa da cin mutuncin da Anti Salma ta yi wa Habib. Ban damu da yayata ba ce, na nuna ta da yatsa ina, "Anti Salma, ki ja girman ki da abin da ya shafe ki da rayuwata. Da ke da Anti Aisha kuɗi ku ya dama. Ku ka ɗau kuɗi a matsayin jin daɗin rayuwa. Habib nake so, ba ruwana da yana da kuɗi da bashi da kuɗi. Na gani zan zauna da shi ba ba. Lokacin da kuka fito da naku mazajen auren akwai wanda ya takura muku? Saboda me ni za ku takura min? Ku ƙyale ni da saurayi na, ni na ce na ji na gani." Habib sai magana yake min akan na yi shiru, ni ko ido na ya rufe sai gaya wa Anta Salma magana nake, ita kuwa ta saki baki tana kallo na. Anta Aisha karasuwa ta yi wajen mu, ita ma ta hau zagin Habib tana ce masa, "Matsiyaci, yanzu akan sa nake masa rashin kunya. Insha Allahu ba za su yarda ya aure ni ba dan sun san ma asiri ya mun, duk abin nan da nake ba a hayyaci na nake ba." Habib sun koyar da kansa yi bai ce mata komai ba. Ta ja hannun Anta Salma da ta kasa magana suka bar wajen bayan ta tsuguna ta kwashe kuɗinta. Idan Habib kawai na kalla, na san ya ji haushin abin da suka yi masa dan idansa ya kaɗa ya yi jajir. Ni ma har wani ɗaci nake ji a makoshina saboda ɓacin rai. Dan Allah ka yi haƙuri Habib, insha Allah komai ya kusa zuwa ƙarshe. Nan da sati ɗaya suna gidajen mazajensu, ba za su ƙara ganin ka ballantana su yi tunanin yi mana rashin mutunci. Murmushin takaici yana, "Ba komai, wata rana sai labari. Ni ma ban fitar da rai akan zan yi kuɗin nan ba, zan ba su mamaki." Daga haka ya miƙo min ledar yana, "Bari na koma, sai mun yi waya. Daman saƙon nan ne kawai na kawo miki." Jiki a sanye na karɓa, ina jin ba daɗi a zuciyata don ɓacin ran da nake ciki ya gaza ɓoyuwa a fuskarsa. Godiya na masa na ƙara bashi haƙuri, ya min murmushin yaƙi ya ja lifan ɗinsa ya tafi. Ban buɗe ledar ba har sai da na shiga gidan. Sai dai ina sallama na yake cikar da Abba hannunsa goye a bayansa. Ina ƙoƙarin komawa gefe na ji ya rufe ni da duka. "Akan mai cajin waya kike yi wa yayarki rashin kunya? Har akan wannan ɗan iskan zaki rufe ido ki yi ta zagin ta saboda baki da mutunci? Saboda kawai suna gaya miki gaskiya, suna son ki da alheri, shine idan idon ki ya rufe kika kasa ganewa. To daga yau ko kallon banza ban yarda ki ƙara yi wa yayyanki ba. Wallahi idan ba haka ba sai na mayar mishi da kuɗin sa, mutuniyar banza, mutuniyar wofi. Allah na tuba. Rayuwar ki ce fa, ba wani zai je ya zauna miki ba idan kika aure shi. Idan ma wahalar ce ke kadai zaki shakar ki sake ki doso inda nake, dan ni ma matsalolin gabana sun ishe ni. Su yayin naki da suka san ciwon kansa ai sun nemo mazajen ƙwarai gidan da za su huta, ni ma na huta. Ke Salma, Aisha, daga yau kar ku sake mata magana akan shegen saurayin nata. Ba dai kun gaya mata gaskiya ta ki ganewa ba, za ta gane shayi ruwa ne. Ku rabu da ita kawai. Idan mata ce ta yafe komai, ni sai na ba saurayin nata auren ta sadaka ya kawo sadaki kawai. Ba za mu sake shiga maganar ba Abba, insha Allahu. Idan ta ya riga da ya rufe, ba za ta gane abin da muke ce mata ba. Sai ta auri Habib din ya butulce mata za ta shiga hankalinta. Sai dai Abba, a yau ka mana shaida.
Kai da mami, wallahi in dai ta dage yaron nan za ta aura, ko sisi ba zan bayar da sunan gudunmawa ba. Wallahi ko ni Abba ba lallai ma na zo bikin ba. Anta Aisha ta ce tana zuba Huda harara ta turkushe a gaban Abban tana kuka. Ina jin haushin yadda duk abin da muke yi a gidan nan mami bata taba magana ba. Ban taba ganin uwa irin tamu ba, sanyinta ne yayi yawa ko sakaci, ban san a wani layi zan saka ta ba. Abu waje fita yana ci gaba da zagi na, su Anta Salma su ma sai zagi na suke yi. Miƙiya ne na shiga ɗakin mu da ledar Habib ya bani. Sai da na shiga ban ɗaki na wanke fuska na, na fito zuciyata duk ba daɗi. In dai akan Habib ne sai dai su yi gunduwa gunduwa da ni, ko ke za su ce ina son sa. Ledar na buɗe, inda take na ji wani ɓacin rai ya fara sagina. Kaya ne kala uku Habib ya kawo min ɗinkakku. Les ne ɗan 9,000 kalar pink mai duhu, sai mayafin da zai shiga mai sauƙin kuɗi, sai atamfa shi ma da kuɗinsa zai yi 4,000 da yan kai shi ma da mayafinsa, sai material ash da aka masa ɗinkin zamani ya fita sosai, kana ganin kasan na dina ne. Cikin farin ciki na miƙe na cire kayan jikina na hau gwadawa. Kyautar masoyi daɗi gare shi, kamar ya bani kyautar duniya haka na rinka ji. Cif cif kayan suka min a jikina saboda ƙarfin hali, har da ɗan kwas da takalmi flat, sai envelope da ke cike da sababbin goma goma, sai kamshin turarensa kayan ke yi da ya sa na ma kasa cire kayan daga jikina, sai lallamshe ido nake ina shakar kamshin turaren kayan. Waya ta an ɗauko na kira shi, yana ɗaga, na yi mishi godiya ina nuna masa jin daɗi na da kyautar da yawa. Dariya rinka min yana ba yawa na yi maneji ya siya min dankunan da suka fi haka, ba shi da kuɗi ne, na san yanzu kuɗi yake nema ido rufe saboda auren mu. Dariya yake bani idan ya ce auren nan namu, dan na san auren namu ba yanzu ba ne da saura. Duk da yana da gaskiya, aure sai an nemi kuɗi, amma da ina da ikon komai zan iya yafa komai ya kawo sadaki a ɗaura mana auren. Amma na san Abba da sa'an ta Salma kawai na iya cinye ni ɗanya. Sai da aka kira sallar magariba muka haƙura da wayar. Zuciya ta fes, tun na manta da bakin cikin da sa'an ta Salma suka kunsa min. Na ninke kayana na saka shi a akwatina, na shiga ban ɗaki na ɗaura alwala. Kamar bare haka sa'an ta Salma suka ware ni suka yi ta shirye-shiryen bikin su. Ni ma ban shiga harkar sa ba kamar yadda suka daina shiga harkata. A makaranta kawai muke haɗuwa da Habib, dan ya ce ba zai ƙara zuwa gidan mu ba sai an yi auren sa'an ta Salma da Aisha. Ni ma ban nemi ya ci gaba da zuwa ba dan ina ganin hakan yafi. Ana sauran kwana 3 biki ta na gidanmu ya cika da yan uwa da abokanan arziki. Dangin mami ko da yawa sun zo bikin, na san hakan baya rasa nasaba da masu kuɗi da sa'an ta Salma za su aura. Dan dangin mami duk suna da son abin duniya. Ita ce dai bana gane tana da son abin duniyan ko ba ta so a duk danginta. Ita ce take auren mara ƙarfi sosai, dan suna amfani da kyawun da suke da shi wajen auren masu hali. Haka ne yasa wani zubin sai na ga kamar sa'an ta Salma ba su ɗauka a ƙasa ba, su ma gado suka yi. Iya lefansu kawai da suka gani suka ruɗe suna santin sa'an ta Salma sun yi goshi. Sun san ni kuma idan na tashi aure wani mungun mai kuɗin zan samu, tun da duk na fi su kyau. A nan aka hawa su labarin ai an kawo kuɗi na. Anti Salma da Anta Aisha suka karkace suna ba wa Anti Baby labarin talaka ne matsiyaci. Yadda Anti Baby ta dafa kirjinta tunani za ka yi wani ƙakurmin ɓarawa aka ce zan aura. A nan duk suka hau tofa albarkacin bakin su. Allah sauwaƙe, ba zan auri Habib ba, ai idan Abba ya dawo za su masa magana a wurin mayarwa da Habib kuɗinsa. Yanda yan biki ke tururuwar zuwa gidan yasa suka haƙura suka bar zancen. A haka aka fara bikin sa'an da Salma abinka da jini kasa haƙura suka yi, sai da suka jawo na jikinsu aka hau hidimar bikin da ni. Duk ciki baƙin nan da suke ba za su min komai ba, sai gashi an ta Salma ta min ɗinki wajen kala huɗu masu kyau da tsada, sarƙa da ɗan kunne da takalma, su ma an ta Aisha ce ta siya min. Ba ƙaramin kai zuciyata ne nesa ba da suka rinka zagin Habib suna ya kasa man ɗinkin biki. A nan yan uwan mami suka ƙara yawan ca, kowa na tofa albarkacin bakinsa, ana waye yake auren wahala yanzu, kowa inda zai huta yake nema. Na sake tunani ko na aure Habib gaba idan yayi kuɗi kishiya zai yi min. Kayan da ya ɗinka min na ɗauko na kawo musu, da na ga alamar ba za su bar zagin sa da matsiyaci ba, sai dai ina kawo kayan taɓa baki suka yi suka hau kushe kayan. Ai mai arha ne kayan, ya ma raina min hankali, mai zan yi da su dan ko ban san mungunci nake da kayan ba. Akwatina na mayar da kayan na bar su suka ci gaba da maganar su har suka gaji suka ƙyale ni. Ana gama musu wanshin nima na zauna aka rangaɗa min ja da baki a kafa da hannu. Sanin inda su za su biya min sai sun min gori sun zagi Habib ya sa ni ɗauko kuɗin da Habib ya bani akan na riƙe a hannuna, 5,000 ne, da ƙyar na karɓa.
Gashi ko zai min rana. Na ba mai kunshin kuɗin ta tafi, na shirya na tafi salon. Salon ɗin ma sai da Habib ya zo ya same ni. Daga irin kallon da yake min da ke tada tsigar jiki na sa na san kyau na masa. A ranar shine karo na farko da Habib ya riƙe hannaye na cikin nasa. Da muka fito daga salon ɗin ya kai hannuna bakin sa ya manna min kiss. Shi ya maida ni gida, ya tsaya nesa da gidanmu, ya ce idan na yi kwalliya kamun na turo masa ya gani, don ya riga da ya ce min ba zai zo bikin ba, iya ɗaurin aure kawai zai je. Sai da na shafa awa ɗaya ina yi wa kaina kwalliya don kawai na burge Habib. Ko kallon kayan da Anti Salma ta ware min na saka ran kamu ban yi ba, na ɗauko a ramfar da Habib ya ɗinka min na saka, na kashe ɗauri, na hau yi wa kaina hotuna. Ko ni da nake da kaina na san na yi mungun kyau. Ina ko tura wa Habib hoton ya kira ni, daga yanda yake magana na san na gama tafiya da shi. A ruɗe rinka ce min da kular masa da kaina don Allah kar na ba kowa fuska, na rufe ko ina jikina. Ya kamar rigar bai rufe min jikina ba sosai ba. Sai a lokacin na ji kunya ta kama ni. Sai da motocin ɗaukar mu zuwa wajen kamun suka zo kafin ya yarda ya ƙyale ni. Na fito muka nufi wajen kamun. Muna isa wajen ko ido ya dawo kaina, kamar ni kaɗai ce budurwa a wajen. Ina mamakin duk da ni ba fara bace, idan na shiga cikin mutane ina ɗaukar ido. Duk kiran da Anti Salma da Anti Aisha suke min kin zuwa na yi, dan daga kiran da suke min na san tambaya ta za su ya suka ganni da wani kayan. Yadda Habib ya takura min da kira waya ya sa dole na koma gefe na zauna muka hau waya. Da yake bikin iya mata ne, mami ce kawai bata je ba, amma duk su Anti Bibi sun je. Habib bai bar da na saki a bikin ba har aka gama muka koma gida. Washe gari aka shirya lancin a wani katon hall ƙarfe 5. Na so Habib ya zo ya ce min ba zai zo ba. Na manta halin su Anti Salma ne, duk da bikinsu ake yi ba za su iya karta masa rashin mutunci. Ban yi niyyar yin kwalliya ba, Anti Salma ta dage aka min kwalliya. Ina ɗauko material ɗin da Habib ya ɗinka min ta ƙwace tana masifar fasan saka ba. Dole na saka wanda ta ɗinka min. Ba a son raina ba na saka riga da skirt ɗin da ta ɗinka min na wani material multicolor, ba ƙaramin kyau ya min ba. Da yake ina da yalwar gashi, sai da suka fito min da gashi na waje. Saurin da muke yi bai sa na samu yi wa Habib hoton da ya roƙe ni ba. Ina zuwa kamar ni kaɗai ce mace a wajen, abokanan mijin Anta Salma da Anta Aisha suka yi ta kaina. Abin har tsoro ya so ya bani yadda jikin su ke rawa kamar su cinye ni. Anti Salma da Anta Aisha dama abin da suke so kenan a bikin Huda, ta haɗu da manyan mutane. Daidai da speech duk ita suka sa ta yi, jikinta sai rawa yake da ta ga yadda aka zuba mata ido. Ba wanda na ba wa fuska duk da nacin da suka rinka min, ni kuwa da suka dame ni na hauce musu an yi man miji wani shekarar bikina. Har aka tashi muka koma gida, sai da wasu suka biyo mu har gida. Ban saurare su ba na shige gida. Da zuwa na na shige ɗaki na kira Habib da ya min miss call wajen 20. Ina ɗaga na hau bashi haƙuri. Sai da na gama ya ce min yana waje nesa da gidanmu. Da sauri na katse wayar, na ƙara feshe jikina da turare, na yi waje da sauri. Sanda nake yi wa Habib ya sa mutane da yawa suke cewa ba ni da kunya, amma irin kallon da Habib yake min ya sa ni ji kunya ta rufe ni. Ƙasan makoshi kamar mai raɗa ya ce, "Kin yi kyau, baby." Daga haka ya riƙe hannuwa na cikin nashi yawon massage a hankali yana min tafiyar tsutsa. Ba na son na biye wa zuciyata da ke ayyana min abubuwa da yawa, haka ne yasa na karɓa hannuna daga nasa. Ni dai ban san mai canza shi ya tsari riƙe min hannu ba. Abin da baya yi na dai san wajen hawa mashin ina ɗan dafa shi na hau. Yanda yake min ƙasa ƙasa da murya yasa na masa sallama. Da ƙyar ya bari na tafi gida. Yana zuba min kalmomin soyayyar da ke kashe min jiki. Washe gari ƙarfe 11 aka ɗaura auren Anta Salma da Anta Aisha. A ranar saboda hidima ban samu isasshen lokacin yin waya da Habib ba, dan Anti Baby da na lura ta fara saka min ido ƙwace wayar ta yi daga hannuna. Da yamma aka yi walima wajen ƙarfe 7. Aka kai Anti Salma da Anta Aisha gidajensu bayan mun ci kukar rabuwa. A da na ɗauka sai na fi kowa farin cikin auren su, saboda za su sakar min mara ne fitsari, ni da Habib za mu yi soyayyar ba mai takura mana. Kukan da nake bai sa na samu damar yi musu rakiya ba. Sai da aka kwana biyu yan biki suka fara watsewa, mutanen da suka zo daga nesa duk suka mana sallama suka tafi. Anti Baby kafin ta tafi sai da ta yi wa Abba magana akan ya mayar wa da Habib kuɗinsa. Habib ba ajina ba ne, ni matar manya. Yanzu haka waɗanda suke so na ta barin dangin mijinta da suka zo bikin sa Anti Salma suna da yawa, kuma duk ba ƙananan mutane ba ne. Abba ce mata yayi shi ba ruwansa, tunda na dage zan auri mai kati na je can na ƙarata, duk abin da ya biyo baya kar na yi kuka da shi. Anti Baby ko yana faɗa mata haka ta zo ta same ni har ɗaki ta hau bambanta min tsakanin auren mai kuɗi da talaka.
A faɗar ta, Habib ina auren shi zai sha wahala. Idan yayi kuɗi zai mun sakayya da kishiya, gwara na aure mai kuɗi. Duk maganganunta ta kunnen dama suke shiga suna fita ta kunnen hagu. Sai da ta gama tsaf na mata godiya, da yamma ta ɗau jakarta ta tafi. Auren sa'an ta Salma da Aisha ya sa muka ƙara samun kwanciyar hankali ni da Habib wajen tafiyar da soyayya mu. Kullum muna magana da juna. Ba abin da muke tsarawa kanmu kamar yadda za mu tafiyar da rayuwarmu. Duk da ya gama bautar ƙasar, saboda kar ya yi nesa da ni ya sa ya nema koyarwa a wani private secondary school. Sosai ya dage da neman kuɗi saboda na kusa gama makaranta. Ya riga da ya ce min ba shi da kuɗin gini. Haya zai kama mana, in ya so hankali kwance sai ya mana ginin mu. Fatansa dai ya sa na zama mallakinsa. Daga lokacin da Habib ya fara riƙe min hannu, daga ni har shi ɗin muka matsu mu mallaki juna. Dan ni dai ba dan kwantarolin kaina akan saboda na zubar da mutunci na. Duk da Anta Salma da Anta Aisha suna daga gidajen mazajen su, hakan bai saka sun rabu da ni ba, dan sukan yi min waya akan kar na auri Habib na sake tunani. Dan a lokacin saura wata 8 mu yi aure. Gashi duk wanda suka turo ya zo wajena take nake ce masa an yi min miji. Abba kuwa ko ta kaina ya daina bi, dan har ce min yake na turo masa Habib ya bashi ni kyauta. Ba abin da ya shafe shi tunda ba ni kaɗai ya haifa ba. Anta Salma da Anta Aisha na masa duk abin da suke so. Suna ɗan taimaka masa duk da duk ba su cika ba, amma ba laifi suna hidimta masa. Don haka ba abin da ya shafe shi da ni na je na yi ta auren mai cajin waya. Daga yadda Abba yake min yasa na san lalle Abba ya min kayan ɗaki na arziki ba. Haka ne yasa ni ma ina ɗan gama makaranta da diploma na nemi koyarwa a wani firamare, duk da albashin ba shi da yawa, zan ɗan rage wa kaina wani abin. Mami ma kuɗi kawai take nema don tabbatar da ni kunya. Sa'an ta Salma da Anta Aisha kuwa suna kan bakansu ba za su min komai ba tunda na dage zan auri Habib. Kamar yadda aka sa rana, ana sauran wata 4 bikin ni da Habib, yan uwansa suka kawo lefe na a waje. Na yi bala'in ƙoƙari dan akwati ne set uku da duk da kayan ba wasu masu tsada ba ne, yayi ƙoƙarin saka min kaya masu kyau. Dangin mami bayan da za su yi ne sai kunci suke. Anti Baby kuwa da sa Anta Salma ba su zo ba. Ni kuwa murna kawai nake, ina ganin burina yana dab da cika. Ni kam ko ɗaki da ɗaya ne zan iya rayuwa da Habib. Daga lokacin da na ga bikinmu na ta matsowa ya sa na rinka ciro films ɗin soyayya masu bala'in zafi ina ƙara kwasar kwas. Ana saura kwana wata 2 bikin ni da Habib, wata rana da yamma mami ta yi miyan zogale ta ce na kai wa Anta Salma dan ƙaramin ciki ne da ita, a haka ma sun huta gaba ɗaya nan bai samu ciki da wuri ba. Doguwar riga na saka, na yafa mayafin doguwar rigar, ko huda ban shafa ba. Na nufi gidan ina kwalliya ne idan zan ga Habib baya nan, ballantana na yi kwalliya ya je garin Kano. Bana zuwa gidajen sa anti in dai ba aike na aka yi ba, dan in dai na je kushe Habib suke yi. Duk girman gidan Anta Salma da haɗuwarsa baya shiga ido na, in dai buri na na aure Habib kawai. Ina zuwa mai gadi ya buɗe min ƙofa na shiga. Daga farfajiyar gidan da ke cike da manyan motoci ya sa na san sa Anta Salma sun yi baƙi. Tun kafin na shiga falon nake jin tashin maganganu. A hankali na shiga falon ina kwaɗa sallama. Jiyowa suka yi gaba ɗaya suka amsa. Da a ce na san zuwa na gidan Anta Salma shi zai zama mafarin shiga tashin hankali na da tarwatsewar farin ciki na, da ban soma zuwa ba. Su shida ne a zaune a falon. Cikon na bakwai ne mijin Anta Salma. Dukansu zaune suke a tsakiyar lallausar kafet ɗin falon. Mutum ɗaya ne a zaune akan kujera. Iya shaddar jikinsa kai in ka kalla ka san naira ta yi kuka. Baƙi ne yana da ƙiba, sai ƙaton taban sallah da ke goshinsa, kana ganin sa ka san ya ba wa 60 baya. Zai iya girman Abba, amma kuɗin da yake da shi ya ɗan ɓoye shekarunsa. Duk tunanin ƙila mahaifin mijin Anta Salma ne, lura da yadda shi kaɗai ke zaune a saman kujera, sauran kuma a zaune a ƙasa, shi kaɗai ne bai juyo ya kalli ni ba, idan su sanye da farin medicated glass. Tsakiyar falon na nufa, kaina a sunkuye da na ga yadda abokanan mijin Anta Salma suka zubo min ido. Ina zuwa na zube a ƙasa na gaishe su. Suna cikin amsa na kalli alhajin da ke kan kujeran a zaune da har lokacin wayarsa yake dannawa. Ƙamshin turaren sa ya cike falon gaba ɗaya. Ganin bai dace da ni na ki gaishe shi a matsayinsa na babba ba, duk da bai ɗago ba, na ce ina wuni.
Dagowa yi tare da amsawa, manyan idanuwan sai zubo min. Na miƙe, ban kawo komai ba. Na nufi sama wajen Anta Salma, dan mijin Anta Salma ne ya ce min tana sama a ɗakinta. A falon sama na samu Anta Salma a kwance tana cin tufa. Sallamar da na yi ta amsa, ta karɓi kular hannuna tana na sauka kicin ɗin ƙasa. Na ɗauko mata wani koren kula da filet tuwo ne a ciki. Na yi sauri, yunwa take ji. Ina cikin saukowa na ga alhajin nan da nake tunanin baban mijin Anta Salma ne ya zubo min ido yana kallo na. Ɗauke kaina ne, ina mamakin yadda tsoho irin wannan yake da bala'in kallo, ko kunyar ɗansa ma baya ji. Ina jin idonsa a kaina har na shiga kicin na ɗauko kular da filet na ƙara komawa sama. Ina jin kamar na tantsira saboda yadda ya ƙara bi na da ido. Tuwon na zuba Anta Salma da miyar zogalen da na kawo mata, na koma gefe na zauna tare da ɗaukar mata, na canza tashar zuwa MBC Bollywood. Ke ba za ki ci tuwon ba ne? A ƙoshe nake wallahi Anta, sai dai na ɗan ci apple ɗin nan. Na ce ina janyo farantin da ke shaƙe da fruit, na ɗauko ɗaya na fara ci. Ita kuwa Anta Salma kamar wacce ta samu nama ta rinka aika tuwon cikinta. Anta Salma, baban Uncle Ismail ne ya zo ne? A'a, wani irin baban Uncle Ismail ko mai gidansa ne fa, Alhaji Idris mai dala. Kin san baya ƙasar aka yi bikin mu shekaran jiya ya dawo, shine ya zo mana, Allah sanya alheri. Yau shine fa da yaransa suka ji zai zo gidan nan, shine fa suka cika gidan. Na sauka mun gaisa ɗazu, da tuni ma ya tafi, ina ga tattaunawa suke game da zaɓen da ya fito na takarar gwamna. Ai na ɗauka baban Uncle Ismail ne. Na shigo na gan shi shi kaɗai a saman kujera, su kuma suna zaune a ƙasa.
Assalamu alaikum mata, albishirinku, kun tashi ƙalau da dama, ya kuke? Ina gaida ku, ina muku fatan alkhairi. Kun ga mallakoki, kun ga mallaka. Wallahi, wallahi, wallahi shine rantsuwar musulmi, wagga mallaka duk matar da ta yi unhwani da ita, batun tozarta tsakanin miji da mata babu, batun yi maka walakanci cikin jama'a babu, kuma kuka, wallahi kuka sai namiji ya maka kuka, sai dai akwai dala, amma kuka wagga kwalba guda in ka same ta kana yin aiki 12 da ita, kuma da aiki guda sai ka yi aihuwa uku, ƙarshen ta ya ƙalle, mallakar ta ƙalle. Duk aiki guda in ka yi da ita kan matsa ta ka yi aiki guda, tun da ni malami ne ke haɗa mini ita. Wallahi wallahi wagga mallaka ƙarshen mallaka ce, idan ka yi aiki da ita ka gama da komi. Mata, ku hidda makanku takaici, ku hidda makanku haushi. In shege kishiya gare ka, na rantse da billahi lazi duk asirin da ta yana karewa in dai ka yi aiki da shi. Tun lokacin da ka matsa shi ka yi aiki da shi, kakin sahiya ta waye kai zaka bani labari, ka haɗa idonka da namiji ka ga abin ya kama shi ga jikin shi, insha Allah.